Shugaban ƙasar gobe.
Gwamna Bala Muhammad Naudi.
Gauce malam, muna mika muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Kuma muna mai neman ahuwa na bata muku lokaci da muka yi. Wallahi ba mu yi shi da gangan ba. Mun zo, ni mai magana suna na Ahmed Haruna, Director Administration na Minister of Humanitarian Affairs. Ina representing shi ita Honorable Commissioner, ta ce in zo in mika muku tallafin da mai girma gwamnan jihar Bauchi da haɗin gwiwan gwamnatin tarayya suka gabatar ko suka providing. Wannan tallafi an yi providing ɗinsa ne a sanadin cire tallafin man fetur. To shine gwamna ga ya dace a providing wannan abu al'umman jihar Bauchi. To mun kawo JIBWIS Gwallaga buhu 350 domin su ba wa mutanen da suka ga sun dace, sun cancanta domin su karɓi wannan kaya. So da wannan dan takaitaccen bayani, saboda babu lokaci, malam kuma yana cikin sauri, zan mika wa malam takardan buhu 350 domin ya raba al'ummansa. Salamu alaikum malam.
A yau kamar yadda muka karɓa buhu 350 a ƙarƙashin wannan ministry na ainihin jin ƙayin al'umma, wanda kuma sabuwar ministry ne ƙarƙashin ita kwamishina Hajara Yakubu Wanka. Kuma kamar yadda aka yi bayani, tallafi ne na haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da kuma mai girma gwamnan jihar Bauchi, Ƙauran Bauchi. Saboda haka a madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatis Sunna ta jihar Bauchi gaba ɗaya, muna mika godiya ga ainihin mai girma gwamnan jihar Bauchi bisa wannan tallafi da aka turo mana. Kuma abu na biyu, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, tunda muna da mutanenmu na Izala a ƙananan hukumomi guda 20 na jihar Bauchi, to za mu yi amfani da wannan dama wajen kiran su mu zo mu babba su abin da ya sawwaka. Tunda dama yana daga cikin manufan wannan shine komi kashinsa idan aka bayar ya shiga hannun talaka wanda aka bayar, saboda a rage musu raɗaɗi na wannan cire subsidy na man fetur ɗin.
Da na ga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi, a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matan talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
Zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
Bara kuma?
Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.